Yanzu suna gararan ba a titi.
Arewa.
Arewa. Ahmad Bola Tinubu, in takaita maka wannan magana, tun da aka ƙirƙiri Najeriya, tun da aka ƙirƙiri Najeriya, aka haɗa Southern Protectorate da Northern Protectorate. An yi haka ne ko a 1914 ko aka haɗa su biyun, aka samu ƙasa Najeriya. To tun da aka haɗa wannan ƙasa a 2014, Lord Lugard ya fara mulkin ƙasar nan har zuwa kan Clifford, har zuwa kan Sir Richards, har na ƙarshen su Sir Littleton ko Tafawa Balewa ya karɓi mulki a hannun shi. Sojoji suka yi mulki har aka zo Obasanjo ya karɓi a wannan tsari da muke ciki. Na rantse ma da Allah, ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya kuntata ma 'yan Najeriya ya kuma yi mulki na rashin adalci irin Bola Tinubu ba, wallahi, tun da aka yi Najeriya. Saboda Ahmad Bola Tinubu, salon mulkinsa salo ne na tsanani, na ƙuntatawa, na takurawa. Mutanen Arewa, mu dai kawai Allah ya sa yana da hanyoyi ne da zai kyautata mana a tsarin shi na Allah. Amma mutanen Arewa, wallahi da wata ƙasa ne, irin ƙuncin da mutanen Arewa ke ciki, wallahi, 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 gwamnoninmu ba su isa su zauna a gidajensu ba, da bore za a yi. Amma mu mutanenmu mun siffantu ne da zaman lafiya, mun siffantu da haƙuri, mun siffantu da dogaro ga Allah. Amma shugabanninmu sai suka ɗauki wannan a matsayin a goranta. Waɗannan yara da suke gararan ba su ne manyan gobe a cewar mu aiko, to me za su zama? Halin da mutane ke ciki, wallahi, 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 ba a taɓa samun yanayi ba a Najeriya da mutane suka fada cikin jidali, suka fada cikin matsala, suka fada cikin tsanani kamar yanzu. To ba ma jihar Kaduna ba.